Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 74. Wanda marubuciya Umma Ma'azam ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarfe 9:30 na dare Falmata ta sake muskuɗawa tana rufe bakinta da gajeren hammar da take yi akai-akai saboda bacci da ya fara cin ƙarfinta. Ita ba ta kaiwa dare sosai ba take yin bacci. A yawancin lokuta ƙarfe 8:30 na dare sun yi bacci ita da mama. Shi ya sa yau da Hajja ta buƙaci son su yi magana ta zo kuma ta tadda ta tana shafa'i da wuturi. Bayan ta idar kuma ta ɗora da addu'o'i, duk sai zaman jiran ya gundure ta. Bacci yake kawo mata sumame. Falmata, Falmata, ko kin yi bacci ne? Na'am Hajja, ido na biyu, ta amsa. To taso ki zo nan kusa da ni, magana nake son mi. A hankali ta taso ta taho inda take jin haushi, inda take jin tashin murya Hajja, ta zauna daga gefen ta dardumar sallah. Ta ce, Fatima, ki nutsu da kyau ki saurare ni da kunnen basira. Kin ga wannan tafiyar da za ku yi ke da mijinki tamkar wata babbar dama ce Allah ya baki. Da za ki yi ƙoƙari ki daidaita zaman ku ke da shi, ki karɓo martabarki da ta ɗiya mace. Cikakkiyar mata aure kuma ba yarinya ƙanƙanuwa ba ce ba. Da za a zauna ana yi miki bayani dalla-dalla, baƙi da fari akan aure. Shekaru 5 ana cikin na shida da yin aurenku, lokaci ya yi da ya kamata ku kawo ƙarshen wannan zaman kai da ƙafar da kuke yi a tsakaninku. Ku haɗa kai ku rungumi junanku cikin inuwa ta alfarma irin ta aure. Ke ke ce mace, ban ce ki ba da kanki ba, amma ki yunƙura ki hoɓɓasa cikin dabarunki na ɗiya mace da Allah ya yi miki baiwa da su, ki karkato da hankalin mijinki kanki tunda jajayen sawunki da sauran damarki, kina kuma tare da makaman yaƙin da za su taya ki karɓo kambunki tun kafin damarki ta kubce miki. Wani fitsaranci, jin kai, halin ko in kula da miji duk ba naki ba ne. Yanzu an wuce wannan zamanin. Zamani ne muke ciki na tarairayar miji a gata tashi ta yadda za a masa riƙon tsauri da kubcewa da za ta yi masa wahala. Kin dai ji na faɗa miki. Turai za ku je, ki yi ƙoƙari ki sau jikinki ki shige mishi. ‘Yan ƙananan kayan nan da ya dace ana saka su a can ki saya. Ya kawo miki su da yawa, kullum ki dinga yi masa ado da su. Daman ga ki da kyakkyawan jiki. Ƙananan kaya fa kika ce Hajja? Falmata ta katse ta tana yamutsa fuska. Eh, su na ce, to me, ba mijinki ba ne? Wani ma ya rawa balle ɗan makaɗi. Cewa nake kowa a garin su yake sawa. To ke me laifinki idan kin yi wa mijinki ado da su? Jimin rashin wayo. Tamula kafin ta ci gaba da cewa ‘yan rangwaɗa da kisisi na irata a dinga yi masa. Ki raba kanki da kwalafacin mama, ki fara tunanin hanyoyin da za ki bi ki faranta ran mijinki, saboda kin ga daidai gwargwado shi yana nuna miki kulawa. Ke ce kike ƙin ba da haɗin kai, to ki sake zani. Tun da ɗumi-ɗuminki da danshi, shi mijin mace huɗu ne. Ga 'yan magungunan nan da na karɓo miki su musamman a wajen uwar Zainaba. Ta tabbatar min da ingancin su ma za su taimaka miki ƙwarai da aniya. Anya ce idanun nan nawa kuwa magungunan nan za su yi min aiki? Amma dai ba na sa ido ba ne ba ko? Kin san fa asibiti sun hana ni zuba magani a ido. Tsaki Hajja ta ja ta ce, ana raba ki da kiwon awaki kina kyalla ta haihu.
Wani maganin ido kuma, wannan maganin gyara tsakaninku ne ke da miji. Idan kika daure da shan su ma za su taka rawar gani wajen karkato miki da hankalin shi. Ni zan dinga sha ko shi? Falmata ta tambaya. Ni fa ban gane ba fa Hajja. Yau ina kuwa za ki gane, ana miki gabas kina bauɗewa yamma, kina girma amma kina sake shiga daji. Maganin mata ne to. Maganin mata kuma? Ta maimaita da sigar tambaya. Eh Hajja ta amsa gwara mata kullum maganin a hannu. Karɓi ki sa a cikin akwatin tafiyar taku. Da madarar ruwa ko ta gari ake shan su. Taɓa baki Falmata ta yi tana ciro envelope daga hijabinta. Hajja, ga hotunan mama ɗin an karɓo ɗazu, babanta ya bata ta kama. Karɓar envelope ɗin ta yi ta zaro 'yan madaidaitan hotunan mama da aka ɗauke ta kwanaki 3 da suka wuce. Da zummar Hajja za ta tafi da su Maiduguri ta kai wa mutanen gida su ganta. Domin rabonsu da ganin hotonta tun tana 'yar shekara 2. Hajja ta ce kai ɗan ɗashi, hotuna sun yi kyau sosai kamar a kira ta ta amsa tar da su. ‘Yar wayayyar fuskar nan ta fito, kin ga hakan ya fi a tafa musu da hotonta su ganta ko don yadda Rahima da Alhaji suke begen ganinta. Murmushi ta yi na jin daɗin Hajja ya bi jin daɗin Hajja ta yabi ‘yarta. Hajja, kar ki manta don Allah da saƙon gaisuwa ta ga baba, yaya Dakta Rahima, kai kowa da kowa dai Hajja. Ki miƙa musu gaisuwa ta tare da fatan alkhairi. Insha Allahu kuwa za su ji Falmata. Kin dai ji abubuwan da na faɗa miki ko? Ta ce eh duk na ji Hajja. To ki dai yi amfani da su cewarta. Idan Allah ya yarda za ki ga amfanin shi. Nan ma ta amsa da to Hajja. ‘Yar dariya Hajja ta yi, to Allah shi sa idan kun dawo na yi farin gani da gamdakatar da sabon ango ko kuma sabuwar ƙawa. Falmata ta yunƙura ta miƙe tsaye tana cewa aina kenan Hajja, ko daga can za a kawo miki ɗan turawa. Kai kai Hajja, baki da dama. Sakare Hajja ta yi da bakinta buɗe sai kuma ta galla Falmata a rara. Kin ci gidanku da sauyawa zance na launi. ‘Yar nema ai na san sarai kina fahimta ta, da gangan kike bauɗewa. Oho, ni dai na faɗa miki kowa rai ya yi wa daɗi ai ba kowa rai ya yi wa daɗi ai bayan me shi ne. Tana ‘yar dariya ta ƙarasa barin ɗakin. Kalaman Hajja na kutsawa cikin tunaninta tana ɗora su a mizanin nazari. Washegari da farar safiya direban da zai kai Hajja Najeriya ya iso daman da shirinsa tsaf. Don haka babu wani jinkiri suka fito da kayanta aka sanya su cikin mota tare da rakiyar Biya Maraɗi. Falmata da Mama suka ƙaraso jikin motar, sallamar bankwana suka yi. Hajja ta shige mota, direba ya tada motar suka miƙa hanya. Mama tana ɗaga mata hannu ya hanya Hajjata. Falmata ta furta a sarari tana jin yadda kewarta take fara kama ta. Wato Hausawa dai sun ce sabo turken wawa. Mu je ciki Fatima kafin zuwan mu can airport ɗin ko. Hannunta cikin na mama wacce take ta zuba surutu suka juya suna suka zuwa cikin gida. Kai tsaye ɗaki ta shiga ta zauna a bakin gado, tunaninnika suka yi mata durar mikiya. Kewar ahalinta na kassara duk wani karsashi nata. Shekaru 5 ɗin ba su zo mata da sauƙi ba, ba kuma sun rage ta da komai ba wajen jin ƙauna tare da muradin sake ganin wani jininta a duniya bayan mama. Duk kuwa da cewa ita ɗin ta kasance daga cikin jajirtattun mutane masu yaƙi da damuwarsu tare da danne ta su binne a ƙarƙashin ransu. Su yunƙura wajen gina rayuwarsu a yadda ta zo musu, ba domin ƙarfin zuciyarta ba da tuni damuwar halin da ta tsinci kanta ciki sun kai ta ƙasa. A hankali irin nata akwai hangen wani ƙalubale da yi wanda take hasashen zai iya ɓullowa cikin rayuwarsu ita da mama daga dangin Biya Maraɗi wanda har kawo yau da mama ta shekaru a duniya.
Da yake daidai da shekarun aurensu babu wani dangi nashi da ya taɓa zuwa wajen su ya gansu. Shi kaɗai suka sani, duk kuwa da yana iƙirarin cewa yana da iyaye da danginsa makusanta, to ina suke? Me yasa ba su taɓa zuwa inda suke ba? Su za su ziyarce su kuma? Shin menene a ɓoye wanda su ba su kai ga gani ba? Tsakanin ƙarya da gaskiya, wa ake yi wa wasan 'yar ɓoye a tsakaninsu da dangin shi? Tabbas fa akwai lauje cikin naɗi. Sai dai kuma menene, shirye take tsaf da taryar shi, za ta yi komai domin ta ba da kariya ga Mama. Ƙudurinta ba zai taɓa sauyawa ba muddin tana numfashi. Ita za ta ci gaba da kasancewa garkuwa ga Mama. Ya jima yana tsaye daga dokin ƙofar yana duban ta tsawon zamansu da shi ita koyaushe. Yanayi ɗaya ke hangowa a fuskarta idan bata san da wanzuwarsa a wajen ba, ba wani abu ba ne illa damuwa. Tana da damuwa wanda yake danganta damuwarta da kanshi. Yana sane da cewa shi da 'yarsa sun yi kutse tare da yin karan tsaye cikin rayuwarta, ba kuma tare da suna amfanar mata da komai ba. Anya ya yi mata adalci? Gyaran murya ya yi da ya sa ta yi firit tana gyara zaman hijabin kanta. Fatima, taso, direban ya zo. Jakar kayansu uku, babbar 'yan kayan ci ne a ciki da sauran ƙananan tarkacen matafiya. Ƙananan jakankunan biyu suturu ne a ciki. A shirye suke tsaf. Falmata tana sanye da doguwar riga ruwan sararin samaniya mai ɗan nauyi. Ta ɗaura mayafin rigarta a kai. Ta yi ɗan kwali da shi. Da ɗan madaidaicin hijabinta, takalman ƙafafunta marasa tudu sun shiga da hijabinta kalar ruwan huda mai haske, wato baby pink. Mama an shirya ta cikin 'yar riga daidai gwiwa da dogon wando, kanta rufe da hular saƙa mai nauyi. Mahaɗin safar ƙafar da take sanye da rufaffen takalman yara. Biya Maraɗi ya riƙo hannunta da shi ma yake shirye cikin rigar coat da wandon suit ruwan ƙasa, ita kuma ta riƙe 'yan yatsun Falmata. Sun sanya ta a tsakiya suka fito farfajiyar gidan. Biya Maraɗi ya kulle ƙofofin gidan bayan ya kashe duk wasu na'urori masu amfani da lantarki. Tazarar ba wata mai yawa ba ce tsakaninsu da farfajiyar tashin jirgin jiragen ƙasa da ƙasa na Diori Hamani International Airport. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci suka isa. Bayan bin duk wasu tsare-tsare da ya kamata matafiya masu tsallaka ƙasashen ƙetare su yi, tare da zaman jiran daidaituwar jirgi da ya ɗauke su tsawon awanni 3.5. Biya Maraɗi Yusuf tare da Falmata da Mama suka bi sawun takwarorinsu masu tafiya zuwa can United States of America. A sahu na farko suka saka kafaɗarsa tana ɗauke da Mama, wacce ta sarƙafo hannayenta jikin wuyan shi. Ɗaya hannun nasa ya zariye daga cikin na Falmata da tun da suka shigo airport ɗin yake kaffa-kaffa da ita, yana riƙe da hannunta. Duk kuwa da yadda take yawan mutsu-mutsu da hannu tana son zamewa, amma yake kulawa, bari ya ba ta dama. Ya maida hannunsa bisa ƙugunta tare da matso da jikin shi. A hankali ya ce da ita, "Fatima, ki kula da kyau, ki saurari takun ƙafa ta bisa matakala muke." Ba tare da ta amsa ba ta gyaɗa kanta tana jin yadda tsigar jikinta take miƙewa. Cikin jerin kujerun first class suka yi mazauni a kan kujerunsu masu ɗauke da lambobin da suke fuskantar juna, sai ɗan teburi a tsakaninsu. Bayan zaman su ya yunƙura tare da ɗaura Falmata seat belt ɗinta. Da ya koma ya zauna tare da ɗaura wa Mama nata. Bai tsimaya ba ya ɗaura nashi a hankali. Ya kai hannunsa ya kama hannun Falmata da yake kan teburin gabansu. Ya damƙe hannunta guda cikin nasa daidai lokacin da zazzagan muryar shugabar masu ɗauke Da alhakin kula da walwalar mutanen cikin jirgin, wato Chief Flight Attendant, ta karaɗe cikin jirgin ɗauke da sanarwa. Girgizar da jirgin ya ɗauka shi ya sa ba shiri Falmata ta sake ɗora ɗaya hannun a kan na Yusuf tana ƙanƙame shi, hannayensu suka cure waje guda kamar yadda zuciyoyin kowannensu ke ƙoƙarin jawo kusanci a tsakani. Idanunsa a kafe a kan fuskarta da yake bayyana tsoro ɓaro-ɓaro. Cikin ikon Allah jirgin ya samu daidaituwa a sararin subhana, ya shilla da gudun gaske cikin tafiyar gaibu bisa iska a tsakanin sama da ƙasa. A can Najeriya kuwa, tafiyar kwana ɗaya da yini 2 ta sada Hajja da birnin Maiduguri. Da la'asar motar da ta kawo ta ta dakata a ƙofar gidan Farfesa, kai tsaye ta sauka ta shiga gidan. Tarba ta musamman ita da direban suka samu daga sabbin 'yan aikin gidan guda biyu tare da Rahima da daman duk an san da zuwansu. Bayan magariba ta nemi izinin zuwa gaishe da Farfesa da zuwansa a ɗazu suka tadda shi a tare da baƙi. Hakan ya sa ba su samu ganin shi ba sai yanzu. Bayan doguwar gaisuwa tare da godiyar da aka yi musayar su tsakanin Farfesa da Hajja, takaitacciyar hira suka yi wanda duk rabinta akan al'amuran da suka shafi taɓarɓarewar tsaro ne tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Da har kawo yau 'yan tawayen tada ƙayar baya ba su saduda ba, sun bar yin kisan mummuke tare da ɓarnannaki tsakanin ƙanana da manyan garuruwan Nijar da Najeriya. Sannan kuma har kawo yau gwamnatin ƙasar ta gagara ta kawo ƙarshen hare-haren 'yan ƙayar baya, duk kuwa da cewa cikin ƙasar tushe da mafarin kafuwar abin ya fara, inda dubunnan rayukan al'umma suka shiga cikin hargitsin rayuwa. Shin yaushe ne komai zai kawo ƙarshe? Yaushe ne abubuwa za su koma daidai? Yaushe za a gama da wannan 'yan tada ƙayan baya? Allah shi ne mafi sani. Hajja ta miƙe ta ƙarasa gaban Farfesa tana miƙa masa envelope ɗin da ke ɗauke da hoton. Alhaji, ga hoton amaryar taka ta Nijar, ka ga yadda ta girma duk da ƙarancin lafiyarta amma ta miƙe. Miƙa hannu ya karɓa yana dariya daidai shigowar da wanda ya dawo daga masallaci. Ta ce, To, masha Allah, babu komai, ai kowace cuta Allah ya yi maganinta, sai dai idan har sanin ɗan adam bai kai ga gano maganin ba. Ƙwarai maganar ka dutse Alhaji, cewar Hajiya. Ya zaro hoton yana gyara zaman gilashin idon shi bayan sun haɗa baki suna amsa sallamar Dr. Hamza. Kaga babban likita, likita bokan Turai, ƙarshen ƙwaƙwafi da bincike sai likita. Lalle tafiya ta bana mai sa'a ce tunda na ci karo da kai. Shekaru fiye da 5 rabona da na ganka. Murmushi yana zama daga gefen ƙafafun Farfesa. Hajiya, sannan ki da zuwa, ya faɗa. Fatan kin sami isowa lafiya. Lafiya ƙalau likita, ya bayan rabuwa, ya iyalan naka? Duk kowa dai lafiya ko? Ya ce lafiya Hajiya. Masha Allah, wannan amarya tawa ai ta fi kama da 'ya'yan nasara. Ga dukkan alamu tana da wayo. Profesa ya furta yana mayar da hotunan cikin envelope ɗin. Wayo su na sosai Alhaji, ai mama sai godiyar Allah, ba shakka tana da kaifin ƙwaƙwalwa da saurin ɗaukar abu. Allah shi raya ta ya ba ta lafiya ya albarka cikin rayuwarta. Ita da sauran yaran musulmi baki ɗaya. Amin Alhaji. Hajiya ta amsa tana sanya hannuwanta biyu ta karɓi envelope ɗin da yake maida mata. Ta miƙe tana yi musu bankwana tare da farin falon, ta koma cikin gida. Dakta ne ya ce, Baba, wace yarinya ce Hajja ta kawo maka hotonta? Dr. Hamza ya tambayi Prof. Ya buɗe baki da zumar ba shi amsa shigowar ɗaya daga cikin dattijan unguwar da suke cin abinci tare da Farfesa ne.
Ya katse musu hirar tasu. Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.